Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma a wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Rabi'atu Runka ce ke maku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa an samu tashin farashin mai a yau Juma'a bayan da Amurka da Iran suka yi musayar wuta a mashigar Hormuz. Shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa na fuskantar barazanar tsigewa. A Najeriya, babbar kotun tarayya ta Abuja ta ɗage shari'ar da Nafi'u Bala Gombe ya shigar inda yake kalubalantar shugabancin jam'iyyar ADC.
Mu dai wannan abin ya zo muna bazata, don su ne ke ƙara kuma su ne ke son a yi ƙara da gaugawa, sai gashi kuma yanzu an dawo suna ƙasa da gwiwa ga shari'a.
Har yau a Najeriya, rahotanni na cewa ana ci gaba da samun karuwa hare-haren Boko Haram a wasu yankunan jihar Borno.
Asalin abin da ya faru, mutane sun fito sun je sarin itace, sun je sarin itacen, sai dai Boko Haram suka fito a wurin, sai dai aka kashe ma mutanen. Wayansu sun yi daji, wayansu aka kashe su.
To shirin na ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotanni, amma duk sai bayan Ahmad Kabo Idris ya karanto mana labaran duniya.
Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya zargi Amurka da sadaukar da diflomasiyya saboda abin da ya kira tsantsar kasada da ɗanyen kai. A wani sako da ya wallafa a shafukan sada zumunta, ya ce duk lokacin da aka samu damar warware rikicin ta hanyar diflomasiyya, Washington kan zaɓi yin kasadar amfani da soji ba tare da tunani ba. Kalaman nasa dai na zuwa ne bayan da ɓangarorin biyu suka ɗora wa juna alhakin rikicin soji da ya auku a mashigar Hormuz, duk da tsagaita wutar yaƙi da shugaba Donald Trump ke cewa har yanzu tana nan daram. Mr. Araghchi ya ce kowane hali aka kai a rikicin, Iran dai ba za ta taɓa miƙa kai bori ya hau ba.
I think both sides want a deal. The thing is, they don't want the deal that the other one is
Wakilin BBC ya ce yana tunanin dukkanin ɓangarorin biyu na son cimma yarjejeniya, amma ba sa son yin na'am da daftarin daga kowanne daga cikinsu. Fitacciyar jam'iyyar masu ra'ayin riƙau a Birtaniya na ci gaba da samun karbuwa yayin da ake ci gaba da ƙirga ƙuri'un zaɓen ƙananan hukumomi.
It is really bad news for Sir Keir Starmer, the Prime Minister.
Wakilin BBC ya ce wannan mummunan labari ne ga Firayim Minista Keir Starmer da shugabannin jam'iyyar Labour bayan da tuni ake ta kiraye-kirayen ya sauka daga mukaminsa. Da alkawarin da ta yi na rage yawan bakin haure da kuma rage tallafin makamashi mai tsafta, jam'iyyar na dab da lashe kujerun ƙananan hukumomi a sassa daban-daban na ƙasar, galibi daga hannun jam'iyyar Labour da Conservative. Ita ma jam'iyyar Green Party ta samu ƙarin goyon baya yayin da ake hasashen jam'iyyar masu kishin ƙasa za ta karɓa iko daga Majalisar Dokokin Wales. Ukraine da Rasha sun zargi juna da ci gaba da kai hare-hare cikin daren Alhamis zuwa wayewar garin yau Juma'a, duk da sanarwar tsagaita wuta ta kwanaki 2 da Rasha ta yi domin faretin bikin tunawa da nasarar da ta samu a yaƙin duniya na biyu da za a gudanar a gobe Asabar. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce an harbo jiragen yaƙi marasa matuƙa guda 264 na Ukraine tsakanin tsakar dare zuwa ƙarfe 7 na safiya agogon Moscow. Gwamnan garin Perm Krai ya ce an kai hari kan cibiyoyin masana'antu a yankin. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce dakarun Rasha sun ci gaba da kai hare-hare, abin da ya ce na nuna cewa Moscow ba ta yi koda yunkurin wato yunkuri na bin tsagaita wutar ba. To ana shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa na fuskantar yiwuwar tsigewa daga mukaminsa bayan da kotun tsarin mulkin ƙasar ta soke ƙuri'uwar majalisar dokoki da ta kaɗa shekaru 4 da suka gabata domin dakatar da matakan bincike a kansa.
In 2022, an independent panel found evidence
A cewar wakilin BBC, a shekarar 2022 wani kwamitin bincike mai zaman kansa ya samu wata shaida da ke nuna cewa akwai yiwuwar shugaban ƙasar ya aikata laifin. Kotun ta ce 'yan majalisar sun karya doka lokacin da suka yi watsi da rahoton wani kwamitin bincike mai zaman kansa wanda ya ce Mr. Ramaphosa ya kamata ya amsa tambayoyi kan sace sama da dala 500,000 daga wani gidansa da ke karkara a shekarar 2020. Amma shugaban ya musanta aikata ba daidai ba, kuma ba a taɓa gurfanar da shi a gaban kotu ba. Sai dai lamarin ya janyo zarge-zargen cewa ya gaza bayyana inda kuɗin ya fito. Masana kimiyya na gargaɗin cewa mutanen da ke zaune a yankin Turai mafi fama da talauci sun fi fuskantar haɗarin mutuwa sakamakon sauyin yanayi.
A bincike irinsa na farko, masu binciken sun gano cewa abubuwa kamar talauci da kuma rashin iya sanyaya wato rashin iya ɗumama gidaje yadda ya kamata na haddasa ƙarin mace-mace kusan 100,000 a faɗin Turai duk shekara. Binciken ya nuna cewa rage giɓin daidaito a wasu sassan kudanci da gabashin Turai zuwa matakin da ake da shi a yankin tsakiyar Switzerland na iya rage mace-mace da ke da alaƙa da yanayin zafi da kaso 30 cikin 100. Masana kimiyyar na fatan sakamakon binciken zai sa gwamnatoci su riƙa la'akari da matsalar rashin daidaito wajen tsara manufofin tunkarar sauyin yanayi. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaishe ka Ahmad Kabo Idris. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. An samu tashin farashin mai a yau Juma'a bayan da Amurka da Iran suka yi musayar wuta a mashigar Hormuz. Amurka ta ce harin da ta kai na kare kanta ne daga hare-haren da Iran ta kai ma jiragen ruwanta da suka yi ƙoƙarin wucewa ta mashigar. Iran ita ma ta ce Amurka ta karya yarjejeniyar da aka cimmawa a watan Afrilu. Ga rahoton Muktar Bawa.
Farashin man fetur nau'in Brent ya tashi a duniya da kusan kashi 3, inda a wani lokaci ma ya kai kimanin dala 103 duk ganga ɗaya, kafin ya sauko zuwa kimanin dala 100. Duk da hare-haren, shugaban Amurka Donald Trump ya faɗa a yau Juma'a cewa yarjejeniyar Amurka da Iran tana nan tana aiki. Kafar labaran Iran ta ce al'amura sun koma kamar yadda aka saba. Fiye da kashi 1 cikin 5 na man fetur da iskar gas ɗin duniya galibi suna wucewa ne ta mashigar Hormuz, wadda a iya cewa a toshe take tun bayan fara yaƙin Amurka da Isra'ila akan Iran. Kafin fara yaƙin ana sayar da gangar ɗanyen mai ɗaya akan kimanin dala 70. Trump ya faɗa wa manema labarai cewa jiragen yaƙin Amurka uku ne suka shiga musayar wutar ta baya-bayan nan. An yi kaca-kaca da ƙananan jiragen ruwan Iran da dama, kuma cikin sauƙi an kakkaɓo makamai masu linzami da aka harba wa jiragen yaƙin Amurka, kamar yadda Trump ya wallafa a shafin sada zumunta. Tashar ABC News ta rawaito sojojin Iran tun da farko na zargin Amurka da yin karan tsaye ga yarjejeniyar tsagaita wuta ta hanyar kai hari akan jiragen ruwansu, ciki har da wata tankar dakon mai da ke tafiya zuwa mashigar Hormuz. Kafar labaran Iran ta ce an kai wa yankin bakin teku har-hare ta sama a kusa da mashigar. Lamarin da ya sa dakarun Iran suka mai da martani ta hanyar aukawa jiragen sojin Amurka, inda suka yi musu gagarumar barna. Rundunar sojin Amurka ta musanta cewa hare-haren sun samu jiragen ruwanta. Babbar cibiyar ba da umarnin sojin Amurka ta kuma ce ba muradinta ba ne wutar yaƙin ta sake ruruwa.
To a gaida Muktar Adamu Bawa. A Najeriya, babbar kotun tarayya ta Abuja ta ɗage shari'ar da Nafi'u Bala Gombe ya shigar inda yake kalubalantar shugabancin jam'iyyar ADC a ƙarƙashin tsohon shugaban majalisar dattawan ƙasar David Mark har illa ma sha Allah. Mai shari'a Emeka Nwite ya ɗage shari'a bayan wanda ya shigar da ƙarar ya buƙaci da a canza masa alƙalin da ke sauraron shari'ar. Dr. Suleiman Usman babban lauya ne a Najeriya kuma ɗaya ne daga cikin lauyoyin jam'iyyar ADC, ya yi min ƙarin haske kan abin da ya faru a zaman kotun na yau.
Lauyan mai gabatar da ƙara waɗanda ke ƙara shi Nafi'u Bala Gombe, ina Advocate Luka, ya ce ai sun gabatar da takarda ta koke ga babban jojin ita wannan kotu, suna neman ya juya wannan shari'a, gudanar da ita daga wannan kotu zuwa wata kotu. To bayan ya gabatar da wannan, sai muka yi mamakin yin haka, saboda na farko dai kotun koli ta ba da umarni na a dawo wannan kotu a saurari ƙalubalen hurumin kotu da ita jam'iyyar ADC ta yi da kuma shugabanninta, musamman shi Santa David Mark. To sannan kuma bayan haka, kamata in yana da buƙata ya kamata ya kawo ta gaban kotu ta hanyar koken da ake kira motion, wanda a tare da rantsuwa ta tantance waɗannan ƙorafe-ƙorafen. Muka gabatar da wannan hujja gaban kotu, kotu ta amince cewa lalle na farko dai har yanzu ba ta samu kwafin judgment na wannan shari'a da aka yi ba a kotun koli. Sannan kuma na biyu, tun da mu ba a ma sanar da mu ba ta hanyar ba mu kwafin wannan takarda ta koke, to ya kamata a ce mun ga wannan takarda tun da muna cikin wannan shari'a. Kuma dole ne ya tsaya ji menene sakamakon wannan koken da aka aika ma babban joji na Federal High Court, mai shari'a John Tsoho.
Kaka haka sai ya ɗaga wannan shari'a har zuwa a samu waɗannan outcomes guda biyu.
Na kamar zuwa yaushe kenan?
Babu lokaci, shine ake kira sine die, wato kamar a ɗaga shari'a until further notice, sai in an sake sanar da waɗanda ke shari'a. Ma'ana in gobe ne ma aka samu kwafin shari'a, aka samu kuma ainihin response na shi chief judge, babban joji, mu kuma muka samu kwafin takardar muka mai da martani, to ana iya sa rana sai a sake dawowa.
To yanzu menene matsayarku kan wannan hukunci?
To wannan hukunci ga abin da ya gabata gaban kotu ya yi daidai, saboda kamar yadda na faɗa, mu dai wannan abin ya zo muna bazata, don su ne ke ƙara kuma su ne ke son a yi ƙara da gaugawa, sai gashi kuma yanzu an dawo suna ƙasa da gwiwa ga shari'a, suna son ma a sake tura ta wata kotu, wanda ke an tura wata kotu komi zai koma ƙasa. Muna ganin kamar suna neman a kai su ga kotun da za ta yi musu hukuncin da suke so ko wanda ya yi musu daɗi, wanda yake bai kamata ba a shari'a.
To ku yanzu wani mataki za ku ɗauka nan gaba?
To na farko dai za mu rubuta ma babban joji, mu ma mu mai da martani kan cewa babu wata hujja wadda za ta sa a ɗauke wannan shari'a, saboda daga sanda mai shari'a ya ɗaga shari'a har ya saurari hukuncin kotun koli zuwa yau, ba wani abu da ya faru a cikin shari'ar da wani zai kawo koke. Sannan kuma kamar yadda kotun koli ta faɗa, har ta yabi shi mai shari'a kan abin da ya faru gaban.